Tsinuwar 80. Wa ma adraka ma la'anatu samanuna aqad. Samaniyatu aqad, afwan. Wato akwai wani abu da ya shafi tarihi, ya shafi addini, ya shafi siyasa, ya shafi zamantakewa, ya shafi tsaro, ya shafi tunani, ya shafi al'adun ƙasar Isra'ila da makomar Isra'ila da ake ce ma tsinuwar 80. Menene tsinuwar 80? Malaman Yahudawa da yawa, hahamat ɗinsu da yawa, da malaman Musulunci da yawa, masana ilmul mabda'i wal ma'adi, wato eschatology, da kuma malaman tarihi da yawa, da malaman siyasa da yawa sun yi rubuce-rubuce cewa a ƙarshen zamani yadda gwamnatoci guda biyu da aka taɓa yi na Yahudawa suka rushe bayan cikarsu shekara 80. Ita ma wannan hukumar ta 'yan mamaya da ta je ta kafa kanta a yankin Falasɗinawa za ta ruguje bayan shekara 80. Hanyoyin da malamai suka bi suka dogara wurin fitowa da wannan hakikar sun bambanta, kowa da masharabin shi. Akwai waɗanda ƙaryoyin tarihi suka kama, kamar da suka dibi daular farko da aka kafa ta Isra'ila, ita ce daular da Attaura ta yi magana ta, Alƙur'ani ya magana, ita ce daular da Ɗaluta ya kafa. Bayan da Allah ya bashi bastatun fil ilmi wal jismi, ya kafa daula wadda Dawuda ya gada, bayan Dawuda kuma Sulaimanu ya gada. To bayan wucewar Annabi Sulaimanu, ‘'ya'yan Annabi Sulaimanu suka shagaltu da faɗace-faɗace, daga nan Allah ya tarwatsa daular, sai zama Ashurawa, Ashuriya, wato na al'ummar daular Ashurawa da kuma al'ummar daular Babila ya zama sun mulke su. Wannan abun ya faru ne ƙarni na 10 kafin haihuwar Annabi Isa, wato kamar shekara 950 kafin haihuwar Annabi Isa. Daga nan ba su ƙara samun sun kafa daula ba sai ƙarni na biyu kafin haihuwar Annabi Isa, inda suka sake kafa wata daula, ita ma bayan tana cika shekara 80 sai ta fara declining, kafin ta kai in ta yi decay, ta rushe. To wannan sai zamo su sun canfa a tarihance cewa prophecy ya tabbatar da cewa ko za su ƙara kafa daula. Domin tun daga ƙarni na biyu kafin haihuwar Annabi Isa, Yahudawa ba su taɓa kafa daula ba. Shi yasa ko da aka haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam a wannan yankin, Yahudawa na ƙarƙashin mamayar Romawa ne. Shi yasa Yahudawa suka haɗa kai da su da Romawa akan a kashe musu Annabi Isa, saboda Annabi Isa yana kira zuwa ga sabunta addini da watsi da gurɓatattun aƙidun da Yahudawa suka shiga a cikin addini. Wato shi Annabi Isa revolutionary ne. Bayan zaman shi kuma malami, annabi ne ƙoƙarin kawo gyara, sai suka ga cewa kawar da shi ya kamata, sai zama interest ɗin Romawa da na Yahudawa ya haɗu wajen ganin bayan Annabi Isa. Kamar yadda yanzu interest ɗin Isra'ila da Amurka, kuma mu ce da NATO gaba ɗaya, ya haɗu wajen ganin bayan Falasɗinawa. To daga wannan lokacin Yahudawa ba su ƙara yin daula ba sai 1948 da suka samu Ingila ta ɗaure musu gindi da Amurka suka kafa wannan daula. To suna ta ɗarɗarɗarɗin cewa kada fa tsinuwar 80 ta dawo. Kwatsam sai ga ya 2023 suka cika, saura shekaru 5 kenan su tafi. To dama mu ma a Musulunci, Ibn Khaldun mai littafin Kitabul Umran a cikin muƙaddima ya faɗa cewa dauloli, kuma ya fitar da wannan ne daga Alƙur'ani, dauloli ba su cika tsallake shekara 42 ba. Wato daga waɗanda suka kafa daular da 'ya'yansu sun yi mulki, to jikokin idan sun hau mafi yawanci suna mantawa da objectives ɗin da iyayensu yasa suka kafa daula, sai su shagalta da luxury da baɗala, sai Allah ya yi maganin su, ya tafi da su, ya kawo wasu, kamar yadda ya ta faruwa, musamman shi Ibn Khaldun inda ya rayu, an yi daulatul Adarisa, an yi Muwahhidun, an yi Murabitun, an yi guntayen daulolin da duk haka suka faru gaban idanun shi ya gani ko kuma ya ji labari da kuma bayan wucewar shi. Kamar yadda daular Soviet ita ma tana shiga shekara 80 ta ruguje ta watse. To haka akwai Shahid Sheikh Ahmad Yasin, shugaban Hamas, wanda shi ma ya tabbatar da cewa Isra'ila tana shiga shekara 80 za ta tarwatse, ya yi amfani da ayoyin Alƙur'ani da kuma abin da ya ji daga hannun malaman Yahudawa tunda suna tare da. To sai Yahudawa ke tsoron cewa za su iya watsewa a shekara 80. Kwatsam sai ga Tufanul Aksa. Maimakon Tufanul Aksa ya ƙara haɗa kan Yahudawa, sai ya ƙara raba kansu. Yahudawa sun kai ma Iran hari, wannan harin ya ƙara haɗa kan Iraniyawa, amma su Tufanul Aksa ƙara raba kansu yayi a siyasance da addinance da tattalin arziki komi, sai zama suna tunkara haɗarin civil war a cikin gida. Tufanul Aksa sai ya mai da su baya na shekara 70. To idan ba mutum bai yarda da prophecy ɗin tsinuwar 80 ba, wanda zai cika ne a 2028, yanzu sauran shekara 2 da watanni ya cika. Kawai sai ga waɗanda rikice rikice na faruwa, waɗanda su kaɗai sun isa su zama alamun Da za su tabbatar da tsinuwar 80. Idan ma mutum bai yarda da tsinuwar 80 ba, to ya lura da yadda ƙasa ke rushewa a ilimance, a ilimin sociology da ilimin political science, ya lura da yadda ƙasa ke rushewa, zai ga duk Isra'ila ta kamo hanya. Na ɗaya, dama in ƙasa za ta rushe, reputation ɗinta ke fara rushewa. Yanzu Isra'ila me ya rage mata? Ba ta da wata kima a cikin idanun mutane, ba ta da wata kima, ba mai kallonta da mutunci a duk duniya. Bayan nan sai morality ya kawar. Isra'ilawa, ɓannar da suka yi a Gaza ya nuna ba su san wani abu mai suna adalci ko tausayi ko jinƙai ko haƙuri ko kawaici. Miyagu ne, maɓannata ne waɗanda ba su san komai ba sai zubar da jini. Kowa ya gano su yanzu, morality ɗinsu ya tafi. Daga nan sai diplomasiya. Yanzu ƙalla yarjejeniyoyin da suka yi na Majalisar Ɗinkin Duniya, babu wata ƙasa da ke kallon su da gashi. Duk sauran ƙasashe ganin suke wasu 'yan daba, wasu extremists, wasu 'yan ta'adda waɗanda bai kamata a yi hulɗar ƙasa da ƙasa da su ba. Sun take dokokin UN, sun take dokokin Hague, sun take dokokin Geneva Convention, ba dokar da ba su take ba. Sai ta gefen tattalin arziki da military, shine faɗan nan na ɗufar a ƙasa yake ta ƙoƙarin ganin cewa ya ƙalla su. Ga Iran kuma ta zo ta ƙara kwaɓawa. Yanzu waɗannan ɓannar da Iran ta musu a gefen tattalin arziki da military, bayan faɗan nan, raɗaɗin da zai faru, consequences ɗin da zai shiga a Isra'ila, sai ya fi zabtare tattalin arzikinsu da tsaronsu fiye da kashi 50, saboda kamfanoninsu da ke sayan ma al'ummu makamai suna musu ƙarya, yanzu za su bar saya. Duk abubuwan da suke sayarwa za a gano cewa ashe duk shirme ne. To wannan kaɗai. Sai bayan wannan, abu na biyar da ke rusa ƙasa shine siyasa da rikicin gida. To idan waɗannan guda biyar suka haɗu, dama dole ne civil war ya ɓarke. Civil war na ɓarkewa, Isra'ila ta tafi. In ba mutum bai yarda da tsinuwar 80 ba, to ilimi na zahiri wanda observation da perception ya isa ya tabbatar da shi, ga yanan muna gani za su watse. Shi yasa ma wannan yasa suka yi matsa ma America, Netanyahu da shi da Trump suka yi sauri suka yi sulhu. Me za mu koya daga waɗannan abubuwan da ke faruwa? Abun da za mu koya shine ashe al'umma ita ke da ƙarfi, ba hukuma ba. Da al'ummar Falasɗinu suka yi tsaye ba su yarda su sallama ƙasarsu ba, hukumar Isra'ila ta kasa ƙwacewa. Da al'ummar Iran suka ɗamfare ma gwamnati su, Isra'ila da Amurka sun kasa rushe wannan gwamnati. Mu ma nan gida, idan muka ɗauki wannan samfuri, al'umma ta gano ita ke da ƙarfi, to za su yi maganin waɗannan yaran Yahudawa da ake ɗora musu. Za su yi maganin wannan system ɗin, wannan status quo ɗin da aka danƙara mana, wanda bai daidai da addininmu ba, bai daidai da al'adarmu ba, bai ma daidai da hankalinmu da ɗabi'armu da saƙafarmu ba. Za su yi maganin shi. Yadda Iraniyawa suka ɗamfare ma malamansu da wilayatul faqih suka yi nasara akan miyagu, haka kuma suka zama suna iya ƙera ma kansu makamai, fitar ma kansu mafita ta gefen tattalin arziki da tsaro da sauransu. Haka mu ma wannan al'umma ba mu da mafita. Mafitan mu ba ta cikin waɗannan gurɓatattun siyasa da waɗannan jam'iyyun siyasa gurɓatattu da wannan tsari gurɓatacce. Mafitan mu tana cikin ƙanƙame addinin mu da mantawa da saɓanin mu da rungumar siyasar musulunci wadda masalihul mursala ne ta damu da shi fiye da komai, wato kare dukiya, kare jini, kare mutunci, kare al'umma da kuma kare 'yanci. To shi ya kamata mu damu da shi fiye da saɓanin da bai wuce na aƙida ba, wannan saɓani na ɗaiɗaiku wanda imani ne kawai, kowa da abin da ya imani. Wannan kuma bai hana a haɗu a gina ƙasa, a gina tsaro, a gina tattalin arziki, kare jini, a kare dukiya. Allah ya falkar da al'ummar mu, ya sa su yi abin da shi ne zai zama musu hanyar tsira su duniyar su da lahirar su. Allah ya yi mana jagoranci, Allah ya karfafe mu. Assalamu.